لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dan Matasa, shirin da ke ƙoƙarin tattaunawa a kan ɓangarori na rayuwar matasa a ƙasashenmu da duk inda al'ummarmu take zaune a faɗin duniyan nan. A yau ma kamar ko da yaushe, shirin zai tattauna ne akan wata matsala wadda take da matuƙar muhimmanci daga cikin matsalolin da suka shafi rayuwar matasa. Wannan matsala ita ce a matsalar abin da ake kira bangar siyasa. Domin tattaunawa kuma akan wannan matsala, a yau muna tare da Alhaji Shitu Sha'ibu Shitu, chairman na Maslaha Motors da ke Katsina, sannan kuma shahararren ɗan siyasa daga cikin 'yan siyasar jihar ta Katsina. Alhaji Shitu, barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai.
To, da farko na san cewa masu kallonmu, Alhaji Shitu, za su so su san idan aka ce bangar siyasa, mai ake nufi da wannan kalma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرمهم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa
Wato idan aka ce bangar siyasa, abu ne mai faɗi ƙwarai da gaske. A ita siyasar kanta da kuma bangan siyasa, a ko da dai ana magana ne musamman akan abin da shafi matasa. To amma kafin ka ce bangar siyasa a matasa, akwai buƙatan ka san tukun menene bangar siyasa. A ita siyasa, a matsayinmu na masu ƙananan shekaru wanda kuma muka fara ta kwanan nan, amma cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka san fara abu daban kuma sharafi cikin shi daban. Mun fara a ƙwararren lokaci, ina nufin kwanakin nan, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu inda ba mu yi tsammani ba a cikin fagen siyasa. Kuma bangar siyasa ta ɗauko asali da wayanmu daga jamhuriya ta biyu. Na ce jamhuriya ta biyu, lokacin Shagari, duk da muna yara, abin da muka sani da bangar siyasa a wannan lokacin, soja ya gama mulki, ya koma bariki, ya miƙa ma farar hula mulki cikin ruwan sanyi, cikin kwanciyar hankali. Saboda haka yanzu su farar hula da aka ba su, aka miƙa musu mulki, jam'iyyu ne da yawa. A lokacin na tunan akwai NPN wanda ce ruling party, akwai PRP wanda ke bi mata a nan arewa, akwai UPN wanda ke bi ma NPN a kudancin ƙasar nan, a ƙasashen Yarbawa, akwai GNPP na arewa maso kudu, wanda NPN ta su Shehu Shagari da su Umaru Dikko, PRP ta su Malam Aminu Kano da su Rimi, UPN ta su Awolowo, GNPP ta su Waziri Ibrahim. A lokacin 'yan bangan siyasa kamar su ne 'yan sanda wanda suke ba 'yan takara ko shugabannin siyasa kariya.
Na'am.
A daidai lokacin da soja ya koma bariki, an ba shugabannin siyasu dama su fito su yaƙin neman zaɓe. Kasancewar akwai jam'iyyu daban-daban, saboda haka akwai magauta daga wancan jam'iyyar da wannan jam'iyyar. So 'yan jam'iyya ne, halattattun 'yan jam'iyya ne suke juyawa kamar tsigiru daga cikinsu, suke banga ga shugabannin jam'iyya ko kuma ga masu neman takara a jam'iyya. Za ka iske a lokacin 'yan tauri ne kawai, aikinsu shine suna difa'i, wato suna kare jam'iyyarsu daga hare-hare ko kuma wato abokanan adawa na wata jam'iyya.
To abin da zai ba mutum mamaki a nan, Alhaji, shi ne maganar siyasa aka yi, cewa a zo a yi zaɓe, wanda ya ci a bashi, wanda kuma bai ci ba ya yi. To me ya kawo maganar har a riƙa magana cewa tsoron watakila wannan zai kawo ma wannan hari ko wannan zai abin nan?
To ai Allah shiga ta malam, ita demokaradiyya ai ba musulunci ba ne. Duk abin da ko ba addini ya tsara shi ba, za ka iske akwai rudani ciki.
Eh, amma an ka duba misali akwai ƙasashen da muka koyi wannan abin daga wurinsu wanda duk ba sa buƙatar waɗannan abubuwa.
To ai Bahaushe ya ce da koyo akan iya. Mun koya wurinsu ne, mun gani wurinsu bayan sun riga sun kware. Amma ya suka faro ta baya kafin su zo da suke yanzu ba mu sani ba.
Na'am.
So mu a matsayinmu na sabbi yanzu wanda aka kawo mu demokaradiyyar yanzu, yanzu ne ake renanta wurinmu. Ba mu san su wancan ba kafin su kai matsayin da suke yanzu, wanda ake zaɓe online, in kana wata ƙasa ka kaɗa ƙuri'a ka ta a fiyarin ƙasar ku, kuma wanda ka jefa ƙuri'a kuma ƙilga da ita. Ai sun daɗe suna yin demokaradiyya su. Mu kuma yanzu ne suka sako mana ita, inda ai mu tun da muka taso mun san an yi jamhuriya ta farko bayan ba da 'yancin kai da NEPU da NPC, mun gani mun karanta su Sardauna lokacin da su Tafawa Balewa. Wannan jamhuriya mun ga yadda ta ƙare a ƙarshe, su Sardauna kashe su aka yi. Su Nzeogwu suka musu juyin mulki. Shine farkon juyin mulkin soja ya shigo, because ai su waɗanda suka rene mulkin mallaka ai ba su miƙa wa soja mulki ba, farar hula suka ba.
'Yan siyasa.
Saboda su dama can sun riga sun san siyasai, bisa ita kuma suka renu. Saka da suka bayan sun gama, mun gama musu bauta, turawa mulkin mallaka, sai suka miƙa mulki hannun farar hula. Saboda haka kaga ba mu sanya suka yi siyasar su ba baya. Tarihin siyasar su don labari aka ba mu ko karanta muka yi ba a yayin mu lokacin. Amma bayan soja ya yi juyin mulki a lokacin su Sardauna, an kashe su Sardauna, soja sun aishi juyin mulki wanda aka tafi aka tafi aka je aka yaƙin Biafra, wanda aka yi wannan kisan kare dangi. Daga baya Obasanjo suka zo da Shehu Musa Yar'adua suka maida ma, bayan sun yi ku kenan gidan soja da gidan soja ne, suka wasu maida ma farar hula mulki lokacin Shagari kenan.
Na'am.
To daga wannan mu a wurin mu shine jamhuriya ta biyu. Ai duka demokradiyya ba mu daɗe muna yin ta ba. To a lokacin nake baka labarin sanin mu da 'yan bangan siyasa a wannan lokacin, tun da mulki ya fita daga hannun soja wanda ke da bindiga, doka da oda ce, yi bari. To yanzu ya dawo hannun farar hula a kankaninsu.
A tsakankaninsu.
Kaga babu hukuma mai tsawatawa, in kai kaza ga hukunci, in kai kaza ga hukunci. Tunda babu ita, yanzu an miƙa mulki ya dawo hannun farar hula, jam'iyyar siyasa ne, dole kake nema kanka protection.
To amma duk da haka shi ta akwai 'yan sanda wanda aikinsu kuma shine su ba kowane ɗan ƙasa kariya, sawa'un ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba.
Eh, to mu a sanin mu lokacin idan ka ga an baka ɗan sanda a wancan lokacin, to sai in ka zama wato ɗan takarar jam'iyyar ka kila ta doka takarar gwamna ko takarar shugaban ƙasa, to a lokacin da ya cancanci a baka tsaro. Amma duk a yaƙin neman zaɓe wannan da 'yan banga ake amfani a wancan lokacin. Duk da ba mu wayo na mu ba da labari ba, amma dai a sanin mu abin da muka gani kenan. Saboda nisan da aka yi zaɓe lokacin hukumar zaɓe tana FEDECO, na san sanda aka yi zaɓen Shagari. Saboda haka 'yan bangan siyasa na wannan lokacin, kan fita daga cikin maudu'in da muke, aikinsu su ne ba jam'iyyar su kariya ko 'yan jam'iyyar su kariya. To aka taho da wannan 'yan banga, aka zo aka yi jamhuriya ta biyu.
Wanda bata ɗore ba.
Mm.
Bayan an gama an sake zaɓe, soja ya ƙara zuwa a lokacin da tun da ba iya mulkin ba aka ba mu, ba mu san makama ba, muka anshi mulkin.
Mm. Mm.
Saboda haka sai wasu wanda suka kafa gwamnati ko aka kafa gwamnati da su, sai suka yi amfani da wannan dama suka mai da shugaban ƙasar lokacin da jeka na yi ka. In ce jeka ba ina nufin suna abubuwa a gefe, almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati da abubuwa wanda ba su cancanta ba, wanda wannan ya sanya har ƙasan ta nemi durƙushewa kwatankwacin kamar yadda ake yanzu.
Mm.
Reserve ɗinmu na ƙasashen waje an lalata shi, ƙasar ita da kanta babu tsaro.
Mm.
Ɗalibai da aka tura scholarship a lokacin, ƙasa take tura 'yan ƙasar ta sai makaranta Ingila da Amerika da sauransu, ƙasar da zan ba ta iya biya musu scholarship ɗin, har yi zan ɗalibai sun ƙagara ya za a yi masu dawo gidajen suke yi.
Mm.
A wannan lokacin su Jan Muhammadu Buhari suka zo suka overthrowing wannan gwamnatin ta Shehu Shagari, wanda mun gani a bayan an yi overthrowing gwamnatin Shagari, shi ma gwamnatin Buhari sai aka kwatanta yadda aka yi wancan sanda su in zai suka yi masu Sardauna juyin mulki, su ma ba su daɗe ba aka yi musu juyin mulki.
Mm.
Murtala ya zo ya juyin mulki, aka kashe Murtala, su Obasanjo suka yi taking over. To wannan shi ma Shagari, Jan Muhammadu Buhari na mashi ina overthrowing gwamnatin saboda abubuwan da suka faru, kasan ta durƙushewa, shi ma sai Babangida ya mashi juyin mulki.
Mm.
Kaga still dai muna tafiya cikin gwamnatin soja. To shi wannan bangan siyasa wanda ya addabe mu yanzu, sai lokacin gwamnatin Babangida ne aka san shi, saboda lokacin an yi wani an haɗa wake da shinkafa, ko wance an haɗa gishiri da sukari.
Mm.
Gwamnatin mulkin soja ne wanda a ƙa'ida soja kaɗai ke mulki, sai firejin 'yan siyasa daga gidan soja.
Mm.
In na ce 'yan siyasa daga gidan soja, 'yan sojojin da suka juye suka koma 'yan siyasa. Allah ya ji kanshi Shehu Musa Yar'adua.
Mm.
Pressures ta wannan lokacin ta hana gwamnatin Babangida zama lafiya, saboda sun kuro mushi wuta ta ƙasashen duniya cewa lalle sai ya sauka an yi demokaradiyya. A daidai sun da su kuma ƙasashen duniya dama demokaradiyya suke so. Saboda haka sai aka yi wani gamaɗe, sai aka yi jam'iyyar SDP da NRC.
Mm.
Amma shugaban ƙasa soja, amma gwamnoni farar hula.
Lallai dai kam.
So daga lokacin ne abubuwa mu a Najeriya, musamman arewaci, suka fara taɓarɓarewa. Saboda an kawo wani abu an liƙa muku wanda ba kuka zaɓe shi ba. To me kuma za a muku don a rufe bakinku? Sai aka fara ƙungiyoyi na matasa ana ba su kuɗaɗe. Ai ƙungiyar matasan da ake ba kuɗaɗe, ai daga baya ne suka juye suka koma 'yan bangan siyasa na yanzu na tuburan. Sannan ita wannan banga ta siyasa kowane nahiya mu a Najeriya akwai ta.
Mm. Na'am.
Jihar Lagos akwai Area Boys, a kudu maso arewacin Najeriya akwai 'yan kalare. Wannan sunaye ne aka yi musu saboda tsaban samun gindin zama. Irin mu Kano, Katsina da sauransu ana kiransu 'yan banga. Su ma ƙasan Inyamurai suna da nasu. To amma kullum kai ciwonka na gida shi ne ya kamata ya zama priority ɗinka.
Mm. Tunda shi ne kake ta cewa a kan shi kuma kake iya.
Yawwa. To da aka zo wannan gwamnatin Babangida bata, ita ma bata jure ba cikin ikon Allah, ta zo ta shuɗe da wannan gwamnati ta farar hula, wannan haɗin gambiza.
Mm.
Sai aka ba Ernest Shonekan riƙon ƙwarya. A lokacin duk tunaninmu zai riƙe ne a zo a tsara demokaradiyya.
Mm.
Ba mu san wani shiri ba ne ke da kwai. Sai shi kuma riga ya bata shi ma Allah ya ji ƙanshi, sai ya zo ya overthrowing gwamnatin Shonekan, sai aka yi taking over. Kaga an ƙara komawa dai mulkin soja.
Haka ne.
To shi kuma riga ya Abacha shi ma sai Allah ya mashi tsawon kwana ba.
Mm.
Allah ya amshi rayuwar shi, shi ma muna fatan Allah ya ji ƙanshi. Sai kuma wani regime ɗin ta sake dawowa. Wancan shugaban ƙasan da ya ba Shagari, Obasanjo, sai aka ɗauko shi 'yan arewan mutanenmu 'yan arewa sojojin su dai suka ɗauko shi suka kawo shi cikin layin siyasa.
Mm. Mm.
A daidai lokacin da suke so arewa ta amshe shi a yadda da shi, sai aka dinga turo kuɗi. Idan aka turo ma kamar babban ɗan siyasa a garinku kuɗi, ai shi kuma zai nemi wasu za su taimaka mashi wurin aiki. Saboda haka sai Daga lokacin ne aka fara ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu matasa. A halin waɗanda ake turo ma kuɗaɗen nan da nufin su shirya group group na jam'iyyun siyasa, 'ya'yansu suna makarantu masu tsada, wasu ma suna ƙasashen waje. Amma shi talaka da yake ba a shirya mai yadda zai rayu ba, ɗan shi da ya tashi da safe bai iya biya mashi kuɗin makaranta, bai iya bashi abin zai kalace tukun, balle ya biya mashi kuɗin makaranta, balle har ya shirya mashi wani abu na rayuwa wanda in ya dawo makarantar zai yi, bai da abin yi, sai in ya tashi sai ya tafi can wurin.
Wurin su 'yan siyasa.
Ɗan siyasa. A lokacin duk wannan ma yanke-yanken da tashin hankalin ba a kai ga shi ba tukun. Amma me ana amfani da su, su ma irin wancan amfani da ake da wa'ancan na lokacin Shagari, su ma suna ba 'yan siyasa kariya ko jam'iyyar su kariya. To aka taho wannan lokaci ya zo ya shuɗe, inda abin ya ƙi da taɓarɓarewa daga 1999 zuwa yanzu. To shine abin ya ƙi da lalacewa. Yanzu ta kai ga idan aka zaɓe ka a kujera ta siyasa, ɗan majalisar jiha ne ko tarayya ko kuma sanata ko shugaban ƙaramar hukuma, to ba za ka iya yin duk abin da kake tunanin za ka iya yi ba sai da wannan 'yan banga. Saboda an riga an ɓata rayuwarsu, shaye-shaye, sai su tadda ka cikin taro su kita maka rigar mutunci. In ma ka kama su ka kulle, za ba kowa ke gare su ba.
Ba su da wata matsala ba, makaranta yake zuwa ba, ba shi da sana'a, ba shi da komai.
Iyayen su yawwa yawwa bai zuwa makaranta, iyayen dawo ba san fitar shi ba, sanan dawowan shi.
So ba su san ma an kama shi ba da wuri ƙila.
Ba su sanan ma an kama shi. Can dai sai kila wani wanda ke buƙatar shi kuma ya mashi banga ya je ya amso shi. To abubuwan sun lalace fiye da duk yadda mutum ke tsammani, ta kai ga hatta mu yanzu wanda ba 'yan takara ba ne mu.
'Yan siyasa waɗanda ba 'yan takara ba.
'Yan siyasa ne mu masu goyon bayan ɗan takara. Amma ina tabbatar maka da yanzu kana so ka zanna wurin sana'a ka lafiya, to sai ka ajiye 'yan 200 ko 'yan 500 500. Da an shigo an zo an yi harara ka ba da a fita.
To ai Alhaji Shitu, mutane na ganin cewa irin wayannan 'yan 200 biyun kuɗin 'yan 500 500 da ake ba su kamar ƙara musu ƙwarin gwiwa suke yi wurin ci gaba da abin da suke yi. Tunda ya san cewa in da shi ba ɗan bangar siyasa ba ne ba ya zo ya roƙe ka, ba dole ka ba shi wannan 200 ko 500 ba. Saboda haka kuma bai da sana'a. Saboda haka me zai hana ya ci gaba da wannan bangar ta siyasa?
To gaskiya haka ne ba haka ba ne. A kamar ni yanzu abun na damuwa ta ƙwarai da gaske. Har muna gurin Allah ya sa mun samu canjin gwamnati. Za mu yi kamar yadda aka yi a Legas, kamar yadda aka yi a Kano. Wa'annan dai 'yan bangan siyasan da aka ɓata ma rayuwa wajen neman ƙuri'a, su ne yanzu gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dinga ɗaukansa aiki. Aka isa kamar akwai su irin 'yan Karota.
Haka ne.
'Yan siyasa ne irin wannan shashaye suke, 'yan bangan siyasa ne. An samu musu aiki da albashi mai tsoka. Saboda haka an taimake su, dama ne ba su yi makaranta ba, to an samu maka abin yi, kaga dole ka natsu.
Gaskiya ne.
Kamar Lagos Fashola, shi ma irin da same scenario ya applying da Kwankwaso ya yi, an samu musu aiki irin aikin union haka, wani aiki na sa kai wanda gwamnati ɗauka tana biyan su albashi. Ni na tambayi Kwankwaso, mun tambayi Kwankwaso, ran kai ɗaya wannan abubuwa da ke ta a Kano ga an sa mutane aikin yi da sauransu, na kake samun kuɗi? Sai ce sata ne na bari, ba ma sata Kano.
Shi kenan.
So kaga in har kowane gwamna zai sa ma zuciyar shi zai tsare amanar dukiyar mutane yadda Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsare, kenan kowane gwamna yana iya hana bangar siyasa a jashi.
Gaskiya ne. Bayan wayannan gwamnonin biyu daga lissafo ma na ji labarin cewa kamar gwamnan jihar Gombe, wanda wannan jihar na daga cikin jihohin da suka yi fama ko kuma suke fama da wannan matsalar sosai ta 'yan banga waɗanda suke kira 'yan kalare.
'Yan kalare.
Kamar an ce ya yi ƙoƙari, shi ma ya yi wani ƙoƙari wurin maganin wannan abun.
To ka san ita siyasa kullum idan kana so dama ka ci ribarta, to ka diba menene gwamnatin da ta wuce ta yi na rashin daidai, kai ya zai ka gyara. Kwankwaso ya ce ma ɗan jarida, ya ce kai ɗan jarida, ai ana zuwa lahira a dawo ai ba a samun ɗan wuta.
Yace Allah ya ba mu mulki shekara 4, ya jarabce mu, ya an shi ya ba wani shekara 8. Mun zanna mun ga kurakuran mu. So dole muke dawowa mu gyara ko don mu kuɓuta da imanin mu da mutuncin mu. To ita Gombe ai ita tafi cancanta ma da ta maganin wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Saboda ai ita gwamnatin da ta bar da ta ajiye wannan ta amsa, ai ita ce kalaran ma ai. To idan wannan gwamnati na so ya amfani ya ribatu da siyasa, to sai ya maganin wannan 'yan kalar da sun addabi kowa. Na ce maganin suna nufin ya samu musu abin yi, because mutane ne su ma 'yan bangan da ake magana nan kamar kowa, 'yan Najeriya da suna da haƙƙi kamar da kowa ke da haƙƙi. Kuma wallahi da yawa daga cikinsu, musamman mu namu 'yan Katsina muna magana da su, da yawa inda za ka samu musu abin yi ba san banga suke ba, ta ishe su.
Su kansu.
Su kansu. A kullum muna tare da su ai. Wasu suna da iyalai. Bari in gaya maka matsalar da ke faruwa. Wani bangan dole ke sa shi ya bangai. Ya tashi da safe gashi da iyali, bai san inda za shi ba, bai san wurin wanda za shi ba, bai da abin da zai yi. Sai ya gane a'a, ai ko ga wani aiki ana yi wa 'yan siyasa ana samun wani abu, sai ya je shigar da kanshi. Saboda da yawa daga cikin 'yan bangan ba don suna su aka iske magidanci na bangan siyasa. Irin wannan bangan ai ina ganin
To ai gaskiya ne. To Alhaji, wannan shi zai sa mutum sai ya ci tunani, shin wannan matsalar laifin waye?
To
Misali ɗazu mun yi magana akan cewa abin da ya kawo wannan harka ta bangar siyasa, kowace jam'iyya tana buƙatar waɗanda za su ba ta kariya.
kariya.
To amma mun san cewa kamar yadda na faɗi, akwai 'yan sanda wanda aikinsu bai wuce wannan ba, su ba mutane kariya, sawa'un kai ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba ne ba, aikin ɗan sanda ne ya baka kariya ko me kake yi.
To
Kaga wannan zai iya zama kila ɗaya daga cikin dalilan. Abu na biyu, yanzu kana magana cewa wasu dole ta sa su suka fada cikin wani saboda ba shi da sana'ar da zai yi, kuma ya san cewa ga wani abu can da ake yi, mutum ya yi ake ba shi kuɗi, sai ya je kawai. Ko da yake ni da kai duka za mu yi ittifaki akan cewa wannan ba hujja ba ce ba da za ta sa mutum ya shiga wata harka wadda zai ɓata rayuwar shi ko ya ɓata rayuwar wani.
Ni da kai ke yadda muka san addini.
To
Ai bature ya ce necessity is the mother of invention.
haka ne, amma abin da nake nufi
Haramun ne ka dira gidan makwabcinka ba tare da izinin shi ba, amma ba za su gidan sai da za ka yi wa.
gaskiya abin da nake nufi shine ba zai yiwu a ce Allah subhanahu wata'ala ya toshe ma bawan shi duk wasu hanyoyi na halal ba, sai hanyar haramci kawai ta rage mashi.
Eh.
Ni da kai duk mun yi ittifaki akan wannan.
Eh, mun yi tafaki akan wannan.
Duk halin da mutum ya shiga ba zai yiwu a ce bai da wata hanya sai hanyar haram ba.
Amma wannan su malam eh eh.
To amma abin da nake so yanzu mu fahimta a taƙaice shine, shin wannan abin laifin waye?
To wannan abin tsakanin Allah, ko da an ce ba kama suna, amma ka yi haƙuri. Wannan bangar siyasa laifin gwamnati ne, laifin hukuma ce. Burin baka bayani. Mu a Katsina, gwamnati mai ci yanzu da ta zo cewa ce ba za ta yi amfani da 'yan banga ba, bai yiwuwa su 'ya'yansa suna karatu kuma a ce 'ya'yan wata talakawa suna banga, za su ɗauki mataki akan wannan abin da muka yi tsammani in gwamnati ta kafu za mu ga ana ɗaukar 'yan bangan na duk da su aka yaƙin neman zaɓe ana ba su aikin yi. Ka samu za ka yi mamaki? Yanzu mu gwamnatin jihar mu 'yan banga mota Hilux Hilux ta sai masa sabbi suke bin gwamna. 'Yan banga. Magana yanzu za ka ji. Wato abin da ke faruwa da zaran ko a demokradiyyar da ba musulunci ba, in aka bar mutane suka zaɓi abin da suke so, to na tabbatar da za a samu sauƙin matsala. Ita wannan gwamnatin, mafi yawancin gwamnatin za ga ana ta'addancin nan ba su ke cin zaɓuɓɓukan ba, ƙwacewa ake da ƙarfin hukuma. Sannan na so ka kiyaye, talaka na jin tsoron hukuma ne idan hukuma ta tsare mashi haƙoƙin shi.
Haka fa.
An wayi gari ɗan sandan da ake haɗawa da gwamnoni don su ba su kariya, talakan bai jin tsoron su. Za ka iske ga ɗan sandan, ga mobile, ga bindiga, amma talaka na ƙarya ne yana jifa da fiye wata. To a daidai wannan fagen ba mai iya maganin wannan talakan ko na ɗan bangan sai ɗan banga ɗan uwan shi, don ya san inda suke haɗuwa. Shi ne hikimar da ya sanya yanzu wasu gwamnonin suka ɗaure wa 'yan bangan gindi, suka sai musu motoci suna yawo da su. Da an 'yan iska sun taso 'yan bangan siyasa na wani gari, dama kama ka tauna ka sai su tau sai su buɗe musu ido. Saboda ai ɗan sanda harbi za yi, da zaran ya nemi ya making control ya ga abu bai yiwuwa, abin da aka bashi ƙa'ida ya harbi don ya kare shugaban da ke tafe da shi.
To me kun a ce a harbi, a ce ai tawagar gwamna wane ta taho an harbi mutane, sai aka ce a ga 'yan bangan za su yi counterin abin da wayannan 'yan bangan za su yi. Kaga kenan ƙara ɗaure mu abin gindi ake yi, ba neman ya za a samu maslaha ake ba. Amma
Maimakon a yi tunanin cewa da su waɗannan da ke tare da shi gwamnan misali, da su waɗancan da suka kawo mishi hari, a yi tunanin ta yaya za a samo musu sana'o'in da za su yi, ta yaya za a ɗauke hankalinsu daga wannan.
yawwa, sannan Allah shiga ta malam, burin dan mai ka baya. Ka ce ba a ganin kamar 200 da muke ba su kamar mu muke ɗare musu gindi ko muna ƙarfafa musu gwiwa ne su su abin nan. Kamar da ce maka wasu daga cikin su magidanta ne. Kuma maganar da kai ni da kai duk mun yi ittifaki, babu inda za a yi Allah a ce ya daɗe ba kowane kafa na halas sai na haram. Amma ka fahimta, shi wanda ya san addini ko aka tarbiyyantar da shi akan addini, shi ne san abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi wanda bai tarbiyyantu ba a gina shi kan addini ba, kai abin da yake gani ba daidai ba ne a wurin shi daidai ne.
Kenan yanzu mun samu wani sababi daga cikin abubuwan da ke sabbaba wannan abu, wanda shine rashin tarbiyya ta addini.
Yes, rashin tarbiyyar ta addini, ba ma ta addini ba, ta mu'amala ma. Ai babu, in babu tarbiyyar addini babu tarbiyyar mu'amala. Ka zo kuma karatun addini ba, idan kana da mu'amala ka waye, ka rayu cikin environment mai kyau, za ka tashi kwakwalwarka tana da basira mai kyau. To amma mu yanzu saboda tsabar masifan talauci da aka kakaba mana da bala'i, kana ji kana gani dukiyar mutum miliyan 5 mutum ɗaya zai kwashi, babu yadda za ka yi da shi. Saboda haka wayannan da muke ba wannan yan 200 500 ɗin, yan banga ne masu iyali.
Amma Alhaji Shitu, kamar misali ni in mutum ya zo wurina, na san cewa yana da iyali, dole ne ka taimaki mutum in Allah ya baka abin da za ka taimaka. Amma misali zan iya sharɗanta maka cewa zan taimake ka, amma da sharaɗin cewa za ka ɗaura niyya ta gaskiya ta barin wannan abin. Kuma in sanar da kai cewa ba ina baka ba ne ba saboda wai kana ɗan bangar siyasa. A ina baka ne saboda iyalin da kake da su don in taimaka maka ka ciyar da su.
Ito ai magana kake akan mu kuma muke badawa ko?
Eh, eh.
To ina mai tabbatar ma da ni akwai wanda wani ya zo kalli fuska ta bai tambaya ta kuɗin. Kuma duk wanda nake ba ɗin, in fact magana da ke kai yanzu haka akwai wanda ma na ɗauke su aiki a kamfani na.
To wannan shine abin da yake.
Ka gane ko? Gwargwadon abin da nake iyawa kenan. Kuma in aikin siyasa ya fito, duk yara na ne, ma'aikata na ne, ina biyan su albashi. Amma zan ɗauke su kuma su taya ni mu je mu aikin siyasa. Ba banga suke ba, su yi banga ba.
Amma ba su yi banga ba. Eh.
Ina so in mai da malam baya. Ita bangar siyasa ta kasu kashi uku, kamar yadda ita su kansu 'yan siyasa sun kasu gida uku.
Eh. Mm. Mm.
Akwai ɗan siyasa ɗan takara, akwai dattijan ɗan siyasa wanda suke shirya 'yan takara, akwai 'yan siyasa masu kaɗa ƙuri'a.
Mm. Mm.
Kowanne daga cikin wannan class ɗin akwai matakin da yake amfani da, wato akwai role ɗin da yake playing a political aspect.
A cikin gaskiya ne.
To ita ma banga haka take, kashi uku ta kasu.
Mm.
Akwai first class, akwai second class, akwai lower class.
Mm.
To abin da ya sa ban kawo interpretation, muna magana ne akan lower class na 'yan banga wanda ake ba su ƙwaya suna sha ko sholi suna sha, hankalinsu ya ɓace, su yi rashin kunya ko su yi rashin mutunci.
Tunda a cikin nan ne matasa suke, mu kuma shirinmu na matasa ne.
Tunda nan ciki da matasa suke, shi ya sanya ne maka wannan bayanin.
Mm.
A taƙaice,
Mm.
idan da gwamnatocinmu za su yadda kowane gwamna ya buɗe ƙofa ta amsan shawara, ya yadda kuma an ba shi shawara zai amsa, wallahi da mun ba da shawara yadda za a bar banga.
Mm. Mm.
Kaɗan daga cikin shawarar za mu ba da shi ne, in dai an yadda waɗannan yaran an yi amfani da su lokacin zaɓuɓɓuka kuma buƙata ta biya, to me za a musu yanzu a gyara musu rayuwarsu?
Mm.
Sai a dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. Ba wai kawai ka kira yaro ka bashi kuɗi je sana'a ba shi ba ne.
Mm.
Ka kira shi ka bashi orientation tukun, ya yadda cewa hanyar da yake bisa layin ba mai kyau ba ce.
Mm.
To sai ka gwada mashi kuma mai kyan, sai ka taimaka mashi ya bi wancan layin don ya samu rayuwa mai kyau. Aƙalla shi in lokacin shi ya wuce, ai yana son 'ya'yan shi na ba su su kintsu.
Mm.
Duk wannan maganan banga wallahi tallahi ba laifin kowa ba ne, laifin hukuma ce. Duk gwamnan da ke so, duk shugaban ƙasan da ke so, duk ciyaman da ke so ya hana banga, wallahi zai iya hana banga. Amma da sharaɗi sai ya sa ikhlasi, ya yarda cewa manzo sallallahu alaihi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Dukkan ku masu kiwo ne, kuma sai Allah tarke kowa akan abin da ya bashi kiwo. Ya ɗauka wayannan 'yan bangan kamar 'ya'yan shi ne ko ƙannen shi. Shin an yi aiki, buƙata ta biya? To ku taho, kai wani da kai wani da kai wani da kai ku tsaya wuri kaza, kai wani, kowa daidai class ɗin shi. Sai a samu kowa abin yi.
Gaskiya ne.
Mai neman wanda ke da sana'a da zai iya empowering ɗin shi ya ci gaba da sana'a, wanda bai sana'a a koya mai sana'a, a gwada mashi kuma yaya zai zanna ya riƙe kanshi da kanshi.
Wannan gaskiya ne. To wannan ita ce dama tambaya ta ƙarshe da nake so in yi maka, kuma alhamdulillah ka riga ka ba da amsa a kanta, wadda ita ce ta yaya za a iya maganin wannan matsala, tun daga baki ɗaya mun yi ittifaki akan cewa matsala ce kuma ya wajaba a yi maganin ta. To gashi kuma a taƙaice ka ba mu hanyar da za a iya maganin matsalar. Mun gode ƙwarai, Alhaji Shitu.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alheri akan wannan lokaci da ka ba mu da wannan bayani mai matuƙar amfani da ka yi mana.
Amin dan sa.
Ƙarshe kawai kiran da zan yi shine gaskiyar lamari gyaran abin bai wuce kamar yadda bakon namu ya yi bayani ba. Idan kowane shugaba zai riƙa ji har a zuciyar shi cewa kamar yadda za a tambaye shi akan ya yayi tarbiyyar 'ya'yan shi, waɗannan 'ya'yan nashi da ya kai ƙasashen waje suke karatu a manya-manyan jami'o'i, haka kuma za a tambaye shi akan waɗannan yaran da yake taimaka ma wurin gurɓata rayuwarsu don su kare mashi kawai abin da yake son zuciyar shi ne, wanda shi kanshi ya san cewa kuskure ne. A ƙarshe muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma ya shiryar da shugabanninmu wurin yin maganin wannan matsala, duk da cewa mun san cewa duk da yake babban laifin kamar yadda bakon namu ya yi bayani akan gwamnati yake, to amma ba a rasa da kila laifuffuka a nan da can, tunda misali akwai matsalar tarbiyya, akwai matsalar da kuma ta 'yan siyasan ce gaskiya mun sani. Amma dai in duka kowa da kowa za a haɗu a ji tsoron Allah, a san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambayi kowa akan abubuwan da ya aikata, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsala, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimaka mana. A ƙarshe, a madadin abokan aikina waɗanda suka taimaka wannan shiri ya yi nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa Hassan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.